Tashar haɗin kan al'umma Unity TV, barkanmu da shigowa cikin shirin Najeriya a ƙarshen mako. Shirin da ke zuwa maka a duk rana irin ta yau a ƙarshen makon da muke ban kwana da shi, wato duk sati kenan. Kuma shirin kan mai da hankali ne kan abubuwan da suka faru a ƙasar mu Najeriya a makon da muke ban kwana da shi. Kuma shirin kan zo maka da maudu'i daban-daban domin tattauna abin da ya jibanci rayuwar matasa, mata, ci gaban Najeriya, tsaro, haɗa da tattalin arziki. Kamar kowane mako, Abdulhafiz Abdullahi Fago ne ke maka lale marhaban a cikin shirin. Kuma a yau a cikin shirin ina tare da Sultan, Honorable Sultan, wanda cikakken sunan shi shine Sulaiman Muhammad Tamim. Sunan ka shi daɗe, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. To a mai sauraro, Malam Sultan, kamar yadda ka ji na yi shimfiɗa, shirin Najeriya ƙarshen mako, ka taɓa ma shigowa cikin shirin mun tattauna.
Gaskiya ne, sosai kuwa, sosai.
So zahiri. To za mu fara duba abubuwan da suka yi shura a makon nan da muke ban kwana da shi. Mu fara da fannin tsaro, wanda kullum a Najeriya idan muka tashi zai wahala ka samu a ce sati mako guda ya zo ba wani abin tsaro, abin da ya jibanci tsaro ba a tattauna shi a wannan ƙasar mu ta Najeriya ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Domin ko a makon nan zaka samu a jihar Borno 'yan ta'adda da su sojoji sun yi musayar wuta.
Gaskiya ne.
A jihar Kaduna su 'yan ta'adda har sun sace mutane takwas. A gefe guda kuma majalisar Najeriya, wato majalisar wakilai kenan, inda suka shi kamar Tajudeen Abbas, shi shugaban majalisar da kakakin majalisar, dama ya faɗa cewa a lokacin da ya zo zai iya ƙoƙarin shi ya ga cewa an kawo ƙarshen wannan tsaro.
Kakakin majalisa.
To daga cikin matakan da ya ɗauka shine kiran wato masu ruwa da tsaki a Najeriya domin a tattauna a kan shi matsalar tsaron da kuma kawo mafita, inda babbar suka mai da babbar alƙiblar su shine wato shin Najeriya ta kai yanayin da ya kamata ta samu 'yan sandan jihohi, wanda shi tsohon shugaban ƙasa Jonathan ya ba da goyon bayan hakan, lura da yanayin yadda ake sace mutane da kuma yadda shi yanayin tsaro ke ta ta'azzara. So amma abin da ya fi jan hankalin al'umma shine furucin da shi wanda ya wakilci kakakin 'yan sanda na Najeriya yake faɗan cewa Najeriya har yanzu ba ta yi wannan girma da za ta yi 'yan sandan jihohi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So ya kake ganin yanayin tsaro da kuma shi wannan furuci?
Gaskiya ne. To alhamdulillahi, masu sauraro, ina muku maraba da warhaka, kuma ina ƙara jinjina musamman ga wannan gidan TV na Unity. Wannan ayyuka na wayar da kan mutane da kuma faɗakarwa musamman akan abubuwan da suke faruwa cikin al'umma abu ne wanda yake ba da ma'ana sosai. Kamar yadda ka tambaya Malam Abdulhafiz, musamman abin da ya shafi tsaro, gaskiya tsakani da Allah, lokacin da na zo wancan karan, idan ka ɗauke shi da kuma yanayin da muke ciki, za ka ce alhamdulillahi ta wani ɓangare.
Zahiri.
Ta wani ɓangare kuma za ka yi kira da mahukunta, musamman gwamnati da kuma jami'an tsaro, da su ƙara ƙaimi. Magana na ta farko da na ce dole mu gode wa Allah, an yi lokacin da a Najeriya kullum aka waye gari za ka ji aƙalla gefen Maiduguri, Yobe da Adamawa, ma'ana ɓangaren arewa maso gabas, za ka samu aƙalla an kashe mutum 50, 100.
Arewacin gabas na
Za ka ji an kori mutane kaza daga ƙauyukansu, an kori mutane kaza daga garuruwansu. To amma ɗan kwanakin nan abubuwan tsakani da Allah akwai ci gaba.
Sosai.
Zai wuya ka ji ana ɗan yi, amma dai bai kai yadda ake yi da ba. Haka ɓangaren maso arewa maso yamma, arewa maso yamma, kamar gefen su Zamfara, gefen Sokoto da wani ɓangare na Kaduna da Niger State.
Kaduna.
Tsakani da Allah an yi lokacin da wajen ya zama kusan hanya ne na kashe-kashe. Duk lokacin da matafiya suka zo, to za ka ga kullum kawai sai dai a samu rahoto an kashe wane, an kashe wane, an shiga makaranta kaza, an sace ɗalibai kaza, an je gari kaza, an sace kaza, an sace kaza, an sace kaza. To amma tsakani da Allah, irin labaran da muke samu daga mutanen da suke gefen da kuma labarai da jami'an tsaro suke bayarwa a hukumance, abubuwan akwai canji matuƙa, dole mu gode wa Allah. Kuma ina kira ga mahukunta, ƙoƙarin da suke yi wajen magance waɗannan matsaloli a ƙara yi. Domin a tsari na tsaro yana da kyau A yi wa jama'a bayani akan abubuwan da suke faruwa.
Zahiri.
To amma akwai lokutan da kuma bayanin bai zama dole ba, saboda idan aka yi bayanin kaman ana buɗe wasu sirrika ne na yin da za a magance abin. To ni irin salon da musamman shi wanda yake kula da abubuwan da suka shafi tsaro, ma'ana shi mai ba wa shugaban ƙasa shawara akan harkan tsaro, irin salon da suka ɗauka yanzu, to yana ba da ma'ana sosai.
Kan harkar tsaro, na'am. Na'am.
Salo ne wanda ba a cika magana a ce gashi kaza, gashi kaza, gashi kaza ba.
Na'am. An yi kaza.
Mafiya akasari abubuwan da muke samu shine result ɗin aikin da aka yi. Mu kuma dama abin da muke buƙata kenan, a gan shi a ƙasa.
Wato a gan shi a ƙasa sunan wani shiri da muke a nan.
Yawwa. Abu na biyu, ka yi magana akan zama da aka yi da shi kakakin majalisa ya kira, musamman tattaunawa akan magance tsaro. Tsakani da Allah wannan zama ya yi kyau sosai, kuma yanayin yadda aka tattauna a wajen zaman za ka fahimci cewa lallai Najeriya mun fara ɗauko hanyar ci gaba.
Na'am.
Domin zama ne da aka yi na wakilan jama'a da kuma dukkan wanda yake da ruwa da tsaki akan abin da ya shafi harkan tsaro. Wanda a cikin wannan tattaunawa aka yi magana akan 'yan sanda na jihohi, wanda bayan kowa ya ba da nashi gudumawa, shi wanda ya wakilci babban shugaban 'yan sanda, Inspector General, ya yi magana akan cewa Najeriya har yau ba mu kai ba.
Inspector General na ƙasa, zahiri. Zahiri.
Wanda tsakani da Allah ni ma a nawa ra'ayin ina gani ba mu kai ba.
Na'am, me yasa?
Abin da ya sa na ce ba mu kai ba, la'akari da irin abubuwan da suke faruwa a jihohin Najeriya. Tsakani da Allah har yanzu akwai matsala na siyasa a cikin jihohi, wanda ni dai na sani duk bayan shekara 4 a ƙasar nan ana yin zaɓe.
Zaɓe, zahiri.
To wannan zaɓe akwai lokuta da ake bayarwa na fara yin shi, ma'ana lokacin kamfen sai da muradu.
Na'am.
Akwai kuma lokacin da idan an kammala zaɓe to duk wani abu na siyasa ana ajiye shi a gefe ne.
An ajiye shi a zo a yi shugabanci.
Sai kuma a zo a yi maganan shugabanci. Kuma shugabancin nan idan yau aka ce an zaɓe ka, to kana shugabanci ne ba na 'yan jam'iyyanka kaɗai ba.
Na'am.
Kana shugabanci ne na al'umma gabaki ɗaya.
Na kowa da kowa.
Da wanda ya zaɓe ka, da wanda bai zaɓe ka ba, da wanda ya kaza, da wanda ya kaza, duka suna ƙarƙashin ka ne. Kuma ka yi alƙawari da manya-manyan littattafai da manyan addinai suke alfahari da su, Ƙur'ani wa musulmai, Bible wa Kiristoci. To tsakani da Allah abubuwan da suke faruwa a jihohi sai zamana akasin haka ne. Za ka samu idan abu ya shafi tsaro a jiha, sai ka ga instead a zo a yi magana yadda za a magance ta a matsayin al'umma, sai ka ga ana magana na gefen ɓangaren siyasa.
Siyasa.
An kai hari waje, maimakon a zo a tattauna meye ya sa aka kawo wannan harin, ya za a magance wannan harin, sai ka ga jam'iyyun adawa da kuma mutane masu adawa suna ƙoƙari su la'anta wannan abin da siyasa. Ai dan kaza ne, dan kaza ne shi yasa aka yi kaza. Su kaga idan akwai irin wannan fahimta, su karan kansu wani zubin gwamnatin musamman na jihohi, za ka samu 'yan ta'adda sun kai hari.
Na'am.
Mutane ne wanda za ka same su a dukkan ɓangarori na addini, dukkan ɓangarori na al'ada da kuma ƙabilu.
Da yare. Na'am.
Ko ina akwai malalatu, lalatattu, sorry.
Akwai wanda suke lalata wannan al'umma.
Yawwa. So za ka samu maimakon idan aka samu irin wannan matsala, a zo a yi magana na cewa za a fito da wa'innan tsageru da suke wannan abin domin a musu hukunci, sai ka samu hukumar gwamnati da kanta tana bayani akan cewa ai wane ne kaza, ai jam'iyya kaza tana da kaza, ai tana da kaza, tana da kaza.
Na'am. Tsageru da hukunci.
So kaga yau idan aka zo aka ce jiha an ba ta dama ta ɗauki 'yan sanda masu zaman kansu na jiha, kuma wannan jiha ita ce za ta biya su albashi idan wata ya ƙare, ita ce za ta ba su umarni.
Sandanta. Kuma ta ba su duk umarni da ya kamata.
To tsakani da Allah ya nake gani za su zama kaman karen farauta wa gwamnoni.
Ma ita wannan gwamnonin.
Duk inda ake so to za a je a ba su tsaro, duk inda ba a so kuma za a je a danne su, kuma za a dinga samun matsaloli da tsakani da Allah matsalan da muke ciki yanzu da kuma wacce muke tunani idan an ba da wannan dama sai ta ninka, sai mun yi da na sanin an yi shi.
Za a bar su. To Allah ya kiyaye.
To ni tsakani da Allah A nawa tunanin sai nake ganin mu yi haƙuri da wannan ajanda, mu bari har sai lokacin da siyasa ta fita a zukatan shugabanni, lokacin da ya kamata a yi shugabanci. Domin shugabanci daban, siyasa daban.
To yanzu a ce ka ba da shawara ma ita majalisa ko kuma hukumomin tsaro da gwamnonin jihohi, saboda akwai gwamnonin jihohin da suke da buƙatar, suke da son, suke da muradin su ga an yi wannan abu. To kamar yadda shi shugaban 'yan sanda ya faɗa cewa me zai hana a haɗa wasu hukumomin tsaron, a haɗe su guri ɗaya domin ganin cewa tsaron ya ƙara inganta kuma su 'yan sandan sun ƙara samun ƙarfi, wato ana maganar manpower kenan. To yanzu kai wata shawara ya kamata ka bayar?
Sosai. To alhamdulillah, ni shawarata a nan gurin abu ne mai sauƙi fa. Yanzu 'yan sandan da muke da su da sojojin da muke da su dukansu a Abuja suke?
A'a.
Ai a jihohin Najeriya suke.
Da local government ma har da ward ma.
Da ƙananan hukumomi da anguwanni na ainihin wannan ƙasa tamu.
Gundumomi. Sosai.
To ma'ana ba wai ma'ana an ce yau kai ɗan sanda kana wa federal government aiki ba ne kaɗai. A'a, kana yi wa jihohi ne. Ni abin da nake ba da shawara ya kasance akwai fahimta tsakanin gwamnatin jiha da kuma jami'an tsaro da aka turo su yi aiki a jiha. Idan ya kasance ana kishiyanci, wannan yana aiki domin ya ga faɗuwan wannan, wannan yana aiki ya ga faɗuwan wannan, to an samu matsala.
Wani sosai kuwa, musamman abin da ya jiɓanci tsaro abu ne da yake da yake jiɓantar rai na ɗan adam.
Musamman abin da ya shafi tsaro. An yi lokacin da za ka samu sojojin ƙasa wai ba sa shiri da sojojin sama.
Da sama sosai.
To me ake nufi a da wannan abu? So kaga wasu abubuwa da jihohi suka kawo, musamman bana mantawa kwanan nan gwamnan jihar Katsina ya kafa wani kwamiti wanda suke bin wa'innan tsageru 'yan sa kai.
Na'am. Rundunar, eh. 'Yan sa kai.
To tsakani da Allah inda za a yi wannan sai ya fi ba da ma'ana.
To ai idan ka lura.
Amma su ma ɗin ba wai a ba su fawa su gabatar da komai gaba gaɗi ba. Dole ne ya kasance su yi aiki a ƙarƙashin hukuma da gwamnati ta bayar, ma'ana police da kuma sojoji.
Hukumomin tsaro. Sojoji.
Wannan shi ne zai ba da mafita.
Eh, da kake magana hakan sai na tuna a kudu maso yammacin Najeriya su ma sun ƙirƙiro da tasu a hukumomin tsaron Amotekun, Amotekun.
Eh, menene ake ce? Eh, Amotekun, eh sosai kuwa.
To mu duba wannan rahoton a makon nan da muke ban kwana da shi, an samu wato matsalar abin da ya jiɓanci mai na sufuri na motoci, inda a Najeriya gaba ɗaya wannan abin ya jiɓanta waɗanda za ka samu a wasu jihohin har an saida litar mai 900, 800.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne.
So amma ita hukumar NNPCL da ta fitar da rahoto take cewa hakan ya faru ne sakamakon matsalar da aka samu na ɗawainiyar shi wato jigilar mai ɗin.
Gaskiya ne.
So amma mu 'yan Najeriya a duk sanda muka samu irin waɗannan damammaki sai ka samu ana gallazawa su, wato abin akan talaka yake ƙarewa. In na ce akan talaka shine shi mai gidan mai ɗin sun da su hukumar sun fito ma sun ce su ba su ƙara kuɗin man fetur ɗin ba duk da wannan matsalar da aka samu.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
So amma za ka samu yanda suka siyo yanzu ga shi ya ninka. Dama yaya an cire tallafin man fetur ɗin, talaka yana shan wahala. Yanzu kuma wani ya zo ya siya man fetur ɗin har 900. Abin dai kan talaka yake ƙarewa. Shi talaka shine mai mota da zai ɗawainiyar talaka ɗan uwan shi. Talakan da da yake biyan 100, 150 yanzu ya koma 200. To a wai ya wani ya kamata talakan Najeriya ya riƙa jin ƙan talakan shi?
Sosai kuwa. To alhamdulillah, game da matsalar mai yanzun nan na fito daga ofis. Kusa da ni akwai gidan mai wanda in ka ga cincirindon mutane masu buƙatar mai, abin sai ya baka takaici.
Na'am. Mai.
Kullum matsalar mai Najeriya sai mun yi gaba muna tunanin mun fita sai mu dawo can baya.
Mun fita sai a dawo. Subhanallah.
In da bayan mu 5 ne, in aka tashi dawowa baya ka ga an dawo 10.
Na'am.
To tsakani da Allah wannan abin takaici ne. Kuma wannan matsalar mai ya zo daidai da lokacin da talaka yake farin ciki na wasu jawabai da musamman Dangote, Aliko Dangote, babban ɗan kasuwa a Najeriya kuma wanda ya samar da gidan tace mai a Najeriya, wanda ban tunani abin ya kai sati 2 ya fito ya ce in Allah ya yarda talaka zai fara siyan mai a 500 a Najeriya.
Wace kasuwa a Afirka ma gaba ɗaya. Na'am. Tabbas. Matatar mai. Tabbas.
Kuma ya ƙara jaddadawa man diesel, iskan mai kenan, yauwa iskar gas ita ma Ya yi magana akan zai sauko har ₦1,000.
Iskar gas.
To kaga talaka yana ta murna da annashuwa cewa sauƙi zai zo. Domin man nan da muke gani dukkan abin rayuwa ya taɓa shi. In yau kana aiki ne, dole kuɗin mai, kuɗin mota da kake biya ka je wajen aiki zai ƙaru.
Zai ƙaru.
In yau ɗan kasuwa ne, kayan da ya je siyowa dole akwai kuɗin mota na ɗauko kaya.
Sosai.
To kaga idan aka ƙara mai kuɗi dole zai ƙara farashi.
Zai ƙara sosai.
So kaga irin wannan abu tsakani da Allah abin takaici ne, kuma abu ne da ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki na gaggawa akan matsalan man nan. Ya kamata a ce mun kai matakin da mai ba matsala ba ne a Najeriya.
Tunda tana da shi.
Muna da man nan. Aka ce matsalan shine ba mu da inda ake tacewa.
Tace mai.
Dangote ya zo ya yi, to me matsala? Me matsala? Lokacin da shugaban ƙasa, Allah ya ji ƙan rai, Alhaji Umar Yar'adua ya zo ya samar da gidajen man NNPC. Tsakani da Allah kowa a wannan lokaci ya ji daɗi. Amma yanzu ga NNPC ɗin ko'ina. Amma za ka samu idan yau akwai NNPC, gidan man NNPC guda 20 ne a faɗin garin Jos. Za ka samu guda tara ba sa ba da mai. Ma'ana akwai abubuwan da suke faruwa a ƙarƙashin ƙasa.
Ƙashin ƙasa zahiri.
Abin da talaka yake cewa shine ta iya yiwuwa man da ya kamata a je a sayar a NNPC an karkatar da shi an kai wa 'yan bumburutu.
NPC an karkatar da shi. Akwai wannan zargin.
So kaga irin wannan zarge-zarge tsakani da Allah ba yanda za a yi gwamnati ta fitar da kanta.
Wannan zargin.
Ba yadda za a yi hukuman sai da mai da tacewa ita ma ta fitar da kanta.
Na'am.
To tsakani da Allah ina ganin ya kamata a yi wani matsaya mai ƙarfi musamman abin da ya shafi farashin mai a Najeriya.
Na'am. Na'am.
Ya kasance duk wanda ya wuce wannan ƙa'ida akwai hukunci a kan shi.
Akwai wani hukunci.
Amma bai dace a ce wani gidan man a siyar 710, wani gidan man a siyar 780, akwai inda jiya aka sayar da mai 900.
50. To sosai.
To ka ce menene tsakani da Allah?
Sosai kuwa.
So wannan abu tsakani da Allah abu ne wanda dukanmu muna Allah wadai da shi, kuma muna kira da gwamnati da babban murya da a ɗauki mataki na gaggawa domin talakan Najeriya yana shan wahala.
Na'am.
Kar akwai lokacin da talaka zai fara magana, domin yanzu ana magana, amma idan aka kai shi wuya tsakani da Allah abubuwan da za su faru Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye.
Amin. Allah ya kiyaye. To a mu duba matsalar da mai ɗin tun bayan da shi aka ci tun da shi shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu ya shigo, ranar da ya shigo ya karɓi sitiyarin mulkin Najeriya, ranar ya cire tallafin man fetur.
Eh. Mm. Mm.
To ya ta shigo da wato sabon tsare-tsare waɗanda har ma masu sharhi na yau da kullum sukan tambaya ina wai kuɗin da aka cire tallafi yake tafiya. So a daga cikin tsare-tsaren yanzu wanda kwanan nan shine ba da kati na bashi, wato wanda ɗan Najeriya tsarin karɓan kaya bashi a Najeriya.
Mm. Eh. Eh.
Wato yanzu kai ɗan Najeriya wannan tsarin a matsayinka na ma'aikaci ko kuma ɗan Najeriya dai za ka samu wani kati da za ka je ka karɓi in kana kaya bashi, in kana son ka siya gida wannan katin kawai za ka je ka bayar sai a sa maka kuɗin a ciki amma bashi.
Eh. Kaya bashi. Eh.
So idan muka duba ita Najeriyar tamu a yau, wato Najeriyar a yau, mun yi wannan ci gaban da ya kamata mu ɗauki waɗannan tsare-tsaren?
To gaskiya ne. To ai wannan ni a fahimta na ba ci gaba ba ne Malam Abdulhafiz.
Na'am.
Wannan ci baya ne ai.
Ko?
A'a, to ga hanyoyi da za a magance cin bashi kuma gwamnati ce take kawo hanyoyin da za a ci bashi?
To ba.
Tsakani da Allah fa, wai me yake kawo cin bashi ne? Ba sai baka da shi ba?
Rashi ba sosai kuwa.
Rashi ne yake kawo cin bashi.
Sosai.
To yau idan gwamnati ta wadatar da 'yan ƙasa, 'yan Najeriya, ya zamana cewa abin da ya shafi kiwon lafiya an ɗauke wa ɗan Najeriya.
Na'am.
Abin da ya shafi makaranta an ɗauke wa ɗan Najeriya. Hanya akwai, an samar da dawwammamen zaman lafiya. Duk ɗan Najeriya zai je ya yi noma.
Sosai.
A noman nan Allah zai sanya albarka. Ɗan Najeriya zai je ya yi aiki na hannu, Allah zai sanya wa abin albarka. Zai je ya yi kasuwanci, Allah zai sanya wannan abin albarka. Kowa zai kasance yana aiki da ya kamata. To idan kana aiki kana samun taro kana samun sisi, ina ruwanka da bashi?
Babu.
Ba ruwanka da bashi. To ni tsakani da Allah sai nake ganin ba dabara ba ne.
Na'am.
Wannan salo ne na 'yan jari hujja.
Na'am.
A ce bashi, ma'ana abin da ya kamata a siyan ₦100 yau a zo a ce maka 200 bashi amma. Haka mutu ana bin ka bashi.
Ana binka wannan bashin.
To tsakani da Allah ni sai nake ganin wannan ba dabara ba ne.
A maimakon a ce a dinga ba da bashi, me yasa ba za a inganta ayyukan 'yan Najeriya bai kasance akwai tsaro, ya kasance ɗan kasuwa zai je ya yi kasuwancin shi ba tare da tsangwama ba, manomi zai je noma ya yi noman shi, kowa zai samu wadata. Yau ina cikin wadata, ina ruwana da cin bashi? Komai zan samar a gidana, komai za ka samar a gidanka.
Na'am.
Wacce wannan, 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 kowa zai samar da abin da ya kamata a gidan shi.
Sosai.
Wannan sai nake gani ba dabara ba ne, ci baya ne.
Ci.
Kuma ina kira idan ba a ƙaddamar da wannan ba, to gaskiya tsakani da Allah a ƙara tunani akan wannan abu. Domin ƙasashen da suka ci gaba ma sai su mana dariya akan wannan abu.
Sosai kuwa.
Wannan shi ne.
Duba da yanayin ita Najeriyar wanda Allah Ubangiji ya mata arziki na ɗan adam. Ƙasa akwai ta a Najeriya ta noma kamar yadda ka faɗa.
Sosai ba.
Kuma tattalin arziki, wato arziki na ƙasa, kama daga ma'adanai akwai ta a Najeriya. So tabbas duba da irin waɗannan ƙasashen da suke irin suke mai da karɓan bashi ma 'yan ƙasansu, ai ba su da yawan da Najeriya take da shi.
Sosai kuwa. To misali kenan.
To ka gani akwai wani rahoto da yake nuna cewa akwai mutane biliyan 8 a duniya. Nan da shekara ta 2030 zuwa shekara ta 2035 mutanen duniya za su ninku zuwa biliyan 10.
Sosai kuwa. Sosai.
So wanda kuma kaso 70 na biliyan 10 nan a Afirka ne.
Sosai kuwa. A Afirka ne sosai.
Idan ka dawo Afirka kuma ka duba Najeriya, ita ce ba wanda ya kai ta yawan al'umma.
Musamman Najeriya, tumbin giwa kenan. Sosai kuwa.
Wanda tabbas yanayin cewa ɗan ƙasa a riƙa ba da bashi bashi bashi. Ni ko da yaushe abin ma da nake duba da shi a Najeriya shine ai ɗan Najeriya ba rago ba ne. Duk sanda ni aka zo wai aka ce wai za a ba ɗan Najeriya wani tallafi na abinci ko kuma na kuɗi, sai abin da yake ɗaure min kai shine to shi ɗan Najeriya rago ne.
Sosai kuwa.
Ɗan Najeriya dai shi abin da yake buƙata kamar yadda ka lissafo shi ne, yana buƙatar hanya, yana buƙatar tsaro.
Sosai.
Mutumin da yake yau mara yake karkara, yau in ya samu tsaro ya tashi da safe, yanzu damuna ta fara sauka, hankalin shi a kwance zai fita ya je wannan gona tashi ya noma.
Sosai kuwa. To.
So gwamnati ta inganta fannin noma,
In ta inganta an samu sauƙi.
ta shigo da hanyoyin abin da ya jiɓanci fasaha. Yanzu har yanzu noman da muke a Najeriya, ni ina faɗin cewa bai mu kai noman da za mu fara ciyar da kanmu ba.
Sosai kuwa.
Domin noma ne na duƙe da har yanzu ake.
Kuma albarkan da Allah ya sa a harkar noma da filaye da Allah ya ba mu, a cikin kashi 100 na albarkan da Allah ya mana, ko kashi 30 ba mu fara amfani da shi.
Na'am. Na'am. Amfani da shi ba.
Inda yau alal misali gwamnati za ta samar da hanyoyi na zamani, hanyoyi na ci gaba, da izinin Allah wallahi talakan Najeriya kowa sai ya yi dariya, kowa sai ya yi murmushi.
Na'am. Sai yayi dariya.
Wa yake maganan bashi?
To wani bashi.
Wa yake maganan bashi tsakani da Allah?
To mu duba wannan rahota na fursunoni kusan guda 100 sun gudu daga gidan yarin Kuje, ai daga gidan yari da ke Suleja. To wannan ba shi ne na farko ba, ba shi ne na biyu ba.
Gaskiya ne.
A Najeriya zai wahala a ce shekara ta zo ta wuce ba a samu wani matsala daga gidan fursuna ba.
Ba a samu matsalan fursuna ba sosai kuwa. It's true.
Wannan mu ce gidan gyaran hali.
Gaskiya ne.
Tunda wannan duk wanda ka gan shi a wannan guri hali ne ba shi da shi, duk aka kai shi domin ya gyara wannan hali. Katanga ta zube, to sai suka samu kusan guda 100 yanzu sun shigo cikin al'umma. To muna maganan tsaro. Wannan ba ka ganin shi ma zai iya canja akalar tsaron?
Babba in yau aka ce gidan yari za ka samu mutane iri-iri a ciki. A ciki akwai wanda dalilin da ya sa aka kai su sun yi kisan kai ne. A ciki akwai wanda dalilin da ya sa aka kai su 'yan ta'adda ne.
Na'am.
Akwai wanda 'yan sara suka ne.
Na'am.
Duka dai ɓata gari ne.
Na'am.
Sai kasance sakacin Najeriya da kuma musamman abin da ya shafi hukumar kula da wayannan gidaje.
Sosai.
Ai ni a nawa fahimta, in yau aka ce akwai gini, gini musamman na wajen tsare masu laifi, to ya kamata a ce ana kulawa, kulawa iya kulawa.
Laifi. Sosai. Ana wannan.
Eh, abin da ya sa nake nufi magana a nan gurin shine akwai alamomi da yawa da suke nunawa kafin a samu rushewan gini, kafin a samu wani abu babba irin wannan. In ba wai Allah ne ya kawo guguwa mai ƙarfi da sauransu ba haka.
Sosai.
Wanda tsakani da Allah ko su ɗin ma ɗan adam Allah ya ba shi fikira da zai yi wasu abubuwa na magance wayannan abubuwa.
Na'am.
To tsakani da Allah wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, kuma sai Allah ya san wasu irin mutane ne suka fito cikin al'umma. Kuma ba lallai jami'an tsaro su samo wayannan mutane a mai da su ba.
Duka ba sosai.
So kaga kenan Mutanen da aka tsare su domin saboda suna da wani hali mara kyau da yake cutar da al'umma, yanzu sun dawo cikin al'umma.
Sosai kuwa.
Allah dai ya kiyaye.
Amin ya Allah.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Amma ina kira ga mahukunta, musamman akan abin da ya shafi prisons da muke da shi a wannan ƙasa. Yanzu mun shigo lokacin damina ne. Duk wata katanga da ake tunani ta tsufa, yana da kyau a je a sabanta ta. Inda ake tunani maguda ne na ruwa zai iya rushewa, to a yi gyara.
A gyara.
Kai ba ma prison ba, gidajenmu da masana'antocinmu da dukkan inda muka sani cewa ruwa yana iya bi, to an kai lokacin da kowa ya kamata ya je ya yi gyara. Saboda ruwa idan ya tashi zuwa ba sai an baka notice ba.
Tabbas.
Ta iya yiwuwa nan ma ya zama na ba hadari. Wani waje ne suka samu ruwan, amma magudanar ruwa zai gangaro da ruwan ya zo ya maka ɓarna.
Ambaliya.
To tsakani da Allah yana da kyau mu ƙara inganta abin da ya shafi tsaftace muhalli.
To Yana da kyau mu inganta kuma mu tsaftace muhallinmu.
Wannan shine.
Kuma mai kallo da saurara, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, kuma mun gama duba abubuwan da suka ja hankalinmu a wannan mako na Najeriya. Idan mun dawo za mu tafi cikin babban maudu'in namu. Ku saurare mu, muna dawowa.
Unity TV.
Domin warware zare da abawa, haɗa da samun ingantaccen sharhi daga masana game da batutuwan da suka shafi al'ummar Najeriya kai tsaye ta ɓangarori mabambanta da suka haɗa da mulki,
Wani tsari ya tanadar da mutum zai zama shugaban ƙasa?
Jagorancin shugabanni,
In ba son zuciya ba, ka yi doka na cewa kai a matsayinka na gwamna, bayan ka tattara duk abubuwan da ya kamata a ce ka tattara.
Siyasa,
Kuɗin ai a zaɓen shugaban ƙasa shi zai fi ma tasiri, su suke da manya-manyan kuɗaɗe a hannunsu.
Ɓangaren ilimi,
Kowa ma abin ya shafa, ba mutum ɗaya ba.
Kiwon lafiya,
Cutan fuka.
Tattalin arziki,
Takardan kuɗi 1,000 ka yi kwana 2, kwana 3.
Harkar tsaro.
Wani lokaci za a faka motoci, za ka ga har biyu suna nan gefe da gefe hakan nan.
Da ma sauran batutuwa da ke faruwa na yau da kullum. Kasance da tashar Unity TV da ke kan Badarsat a cikin shirin Mahangar Unity a duk ranakun Litinin, Laraba da ma Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Unity TV, murya cikin nazari.
Albishirin kuma soyan kallon tashar Unity TV, musamman yara, iyaye ma ba a bar su a baya ba. Shirin Yara Manyan Gobe ke zuwa muku daga nan tashar Unity TV tare da ni Hauwa Sama'ila Akawu. Shirin Yara Manyan Gobe na kawo muku yara daga makarantu daban-daban. Har ila yau, shirin Yara Manyan Gobe na ilmantarwa, nishaɗantarwa, har da baiwa yara damar fahimtar sanin wasu fannoni na rayuwa.
Yara yara.
Manyan gobe.
Duk a cikin shirin Yara Manyan Gobe. Shirin Yara Manyan Gobe zai ka zuwa muku a duk ranar Asabar misalin ƙarfe 6 na yamma. A maimaita muku a akwatunan talabijin ɗinku duk ranar Lahadi ƙarfe 8 na safe.
Ilimi dole sai makaranta. Zo gare ku yara, in yara manyan gobe.
Unity. Unity TV.
Mai sauraron tashar haɗin kan al'umma Unity TV, barkanmu da dawowa cikin shirin Najeriya a ƙarshen mako.
Kuma idan yanzu ka kunna akwatin talabijin ɗinka, mun gama wato shiri na farko ce ko kuma zango na farko na shirin Najeriya ƙarshen mako ya kammala, inda muka duba rahotanni ko kuma labari da suka yi shura kuma suka ja hankalinmu a makon da muke ban kwana da shi. Ina tare da Honorable Suleiman Muhammad Tamim ne, wanda aka yi mishi lakabi da Sultan. Barka da shigo, Honorable.
Barka dai.
Barkamu da dawowa.
Barka dai. Sannu sannu.
Babban maudu'in da za mu tattauna a yau shine matasa a fagen shugabanci. A ranka shi daɗe, bari in dawo kanka, bari maka ɗan shimfiɗa.
To.
Idan muka ce matasa, ko tun daga lokacin da tun kafin mu zo wannan duniya, wato tun daga lokacin pre-colonial era har aka kafin mulkin wato mallaka, aka yi mulkin mallakan, aka zo aka ba wa Najeriya 'yancin kanta, za ka samu duk waɗanda suka yi waɗannan gwagwarmayar matasa ne.
Mallaka. Sosai kuwa.
Matasa ne. Idan ka duba irin su a Sir Ahmadu Bello Sardauna Sokoto da su Tafawa Balewa, su Yakubu Gowon, su Murtala Ramat Muhammad, Duk Yawwa.
Yakubu Gowon. Soja. Buhari lokacin yana soja. Su IBB.
Su IBB, su tsohon shugaban ƙasa marigayi Shehu Shagari, dukkansu da jajayen sahunsu.
Duka.
Wato a shekarun matasan takarsu suka yi waɗannan gwagwarmaya.
Gaskiya ne.
Kuma suka gina Najeriya.
Sosai.
A yau matasan Najeriya sukan yi kira, ko ina ka samu sukan yi kira cewa a ba su shugabanci, a ba su shugabanci. A shirin Najeriya ƙarshen mako ba wannan shine na farko da muka tattauna akan matasa a fagen shugabanci ba.
Gaskiya ne.
Amma me, ni matashi ne da ke jagorancin wannan shirin, kuma matasa suna kallon wannan shirin.
Gaskiya ne.
Kuma su ne ƙasar tamu, domin kaso 67 na ƙasar Najeriya matasa ne.
Matasa ne. Sosai kuwa.
Kaga kenan cewa Najeriya tana da prospect, wato tana da haske na waɗannan matasan.
Sosai.
So amma abin da ke faruwa shine a duk sanda aka zo aka ba su waɗannan mataki, dama ta shugabancin, zai wahala a ƙare lafiya.
Sosai. Dama. Gaskiya ne.
Amma kafin mu tafi ƙarewa lafiya, zan so ka gaya min me shi ke shi ta shirinta shugabanci.
To alhamdulillahi, game da abin da ake tattaunawa a yau, matasa da kuma shugabanci, wanda kalmomi ne guda biyu a Hausance, wanda yana da kyau mu fahimce su domin zai ba mu wayewa da kuma fahimta mai inganci akan abin da ake tattaunawa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan aka ce matashi, ana nufin mutum, mace ko namiji.
Na'am.
Mace ko namiji daga aƙalla shekara 18, wanda a tsari na constitution ɗin Najeriya, kafin ka yi zaɓe ko kuma kafin ka tsaya takara sai ka kai shekara 18.
Na'am. Na'am. Tsarin mulki. Na'am.
Su kaga shekarun hankali kenan.
Na'am.
Har ya kai shekara 40 zuwa 45.
Na'am.
Dukka wanda ya zama na cewa yana cikin wannan bracket ɗin, to za a kira shi da matashi.
Matashi.
Ka gani da kai duka mu matasa ne.
Zahiri.
Wannan ɓangaren kenan. Abin da ya shafi shugabanci kuma, shugabanci a Hausance jagoranci ne.
Na'am.
Kuma in ka ɗauko shi a tafsirance, za ka ce hidima.
Hidima. Na'am.
Hidima.
Ka hidimta.
Ka hidimta wa al'umma.
Na'am.
Shine abin da ake nufi shugabanci.
Shugabanci.
Yawwa, kuma shine ka zo idan babu wani abu ka samar. Idan akwai wata matsala ka magance ta, abin da ake nufi da shugabanci kenan.
Na'am. Na'am.
To idan ka haɗa biyu, shine ya zama na cewa matasa suna riƙe da muƙamai na shugabanci wanda za su iya gudanar da abu, za su iya tsawatarwa, za su iya sawa a yi, za su iya cewa a bari a bari.
Na'am. Na'am.
To wannan shine abin da ya shafi shugabanci a ɓangaren matasa.
Na'am.
To idan ka ɗauko tsari na abin da ya shafi ɓangaren shugabanci a Najeriya, za ka samu akwai shugabanci na matasa a unguwa.
Na'am. Na'am.
Za ka samu akwai shugabanci na al'umma gabaki ɗaya wanda ake sako matasa a ciki.
Na'am. A ciki.
Kafin kuma ka zo shugabanci na ɓangaren gwamnati, wanda shine za ka fara daga ward kansila kenan, ka ɗauko ƙaramar hukuma, chairman kenan, ka ɗauko ɗan majalisa na jiha, ka ɗauko ɗan majalisa na tarayya, ka ɗauko governor, ka ɗauko minista, kafin ka ɗauko abin da ake kira shugaban ƙasa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duka waɗannan matakai ne na shugabanci da matasa za su iya riƙewa.
Na'am.
To tsakani da Allah, kamar yadda ka faɗa, a tarihin Najeriya dukkan mutanen nan da muka zayyano sunansu sun yi shugabancin Najeriya lokacin suna da jajayen sawu.
Na'am.
Lokacin suna shekaru kamar yadda na faɗa tsakanin 18 zuwa 45.
Daga 18 Na'am.
Kuma dukkan wani ci gaba da muke gani a Najeriya, wa'annan bayin Allah su ne sanadi, kuma sun yi ne da jajayen sawunsu.
Na'am.
So kaga matashi zai iya kawo canji a ƙasa.
Na'am. Zahiri.
To amma abin da yake faruwa a yau sai ya zamana cewa akwai bambanci mai faɗi akan abin da ya faru a da.
Zahiri.
Abin da yake faruwa a yau shine za ka samu mafiya akasari matasan ba su da ra'ayin kansu.
Na'am.
In ba ka da ra'ayin kanka, ko da an baka shugabanci ba za ka iya ba.
Ba ka iya ba. Zahiri.
Lokacin da wa'yancan bayin Allah suka yi shugabanci, sun yi ne da ra'ayin kansu, sun yi ne da zuciyan kawo gyara wa ƙasa.
Na'am. Na'am.
Amma yanzu yawanci za ka samu matasa suna zuwa ne saboda sun ga wane yana hawa mota, ni ma sai na hau irinta.
Wato su azurta kansu.
Su ma su azurta kansu. Sun ga wane ya gina gida kaza kaza kaza, ni ma sai na yi. To shi yasa yake janyo su domin su riƙe shugabanci. Kuma shugabanci idan ka zo da niyyan ka azurta kanka, to a nan za ka tsaya, ba za ka iya kawo canji wa al'umma ba.
Na'am. Na'am.
Amma idan ka zo da niyyan za ka bauta wa al'umma ne, ka kawo mata canji akan matsalolinta, to Allah zai maka taimako kuma za ka ga Allah ya taimake ka wajen yi.
Ka cire mata kitse da cikin wuta.
Yanzu ka ɗauko ƙasa kamar France.
Na'am.
Lokacin da aka zaɓi shugaban ƙasansu na yanzu, Emmanuel Macron, bai wuci shekaru 30 da ba.
Emmanuel Macron.
Kuma daidai gwargwado baka isa yau ka ce Faransa ƙasa ce wacce take ci baya ba.
A ina.
Ci gaba take yi kullum.
Sosai.
Kai ka ɗauko kusa-kusa kuma ƙasa wacce take kusa da mu shine Senegal. Kwanan nan sun yi zaɓe.
Na'am. Zahiri.
Sun bar dukkan wani bambanci. Matasa sun haɗa kansu, sun tsayar da matashi ɗan uwansu kuma ya zama shugaban ƙasa yau.
Na'am.
Kuma da izinin Allah, ka ba da lokaci kaɗan za ka ga irin canji da za mu samu a Senegal.
To mu dawo Najeriya.
Mm.
Akwai waɗanda matasan sun waɗanda ya kamata a ce su sun taka rawa a matasan domin su ga cewa su ne wato jagororinsu.
Mm. Mm.
So amma abin sai ya kasance ba haka ba.
Gaskiya ne.
Mu ɗauki tunda ka mana bayanin shugabanci mataki-mataki, mu ɗauki ɓangaren da ya jiɓanci ɓangaren siyasa, a jagoranci a siyasance, wanda shi yawanci matasan ma suka fi kwaɗayi.
Mm. Gaskiya ne. Shi ne, domin shi ne mai ai maiƙo ai.
Shi ya fi yawwa. Yanzu mu duba gwamnan jihar Kogi, tsohon gwamnan jihar Kogi, Alhaji Yahaya Bello, wanda hukumar EFCC take zarginsa da almundahana da kwashe kuɗaɗen wannan jiha, wanda kaɗai wata makaranta da ya kai ɗansa.
Eh. Mm. Alhaji Yahaya Bello. Mm. Mm.
Kwanan nan nake karanta rahoton jiya ne ko take cewa za ta mayar wa da kuɗi wanda ya kai kimanin biliyan 1.
Ka duba fa, biliyan 1.
Biliyan 1. Idan ka zo ka ɗauki tsohon shugaban ita kanta hukumar EFCC, matashi ne, ya aka ƙare da shi, Abdulrashid Bawa.
Mm. Sosai. Mm. Abdulrashid Bawa sosai.
Mu ɗauko tsohuwar minista ko kuma mu ce dakatacciyar ministar jin walwala da Betta Edu, Betta Edu, humanitarian, wanda ita ce a duk ministocin da aka ita ce mai ƙananan shekaru.
Betta Edu kenan, humanitarian. Eh. To, watanta nawa a gwamnati?
Ita ma watanta nawa ga abin da ta yi. To idan ka duba irin waɗannan irin almundahanan da wai waɗannan matasan suke, su wai me ke kawo irin wannan abu ne?
To tsakani da Allah, kamar yadda na gaya maka, kwaɗayi da kuma son abin duniya shi yake sawa matasa suke shiga irin wannan almundahana. Rashin haƙuri kuma shi ma yana daga ciki.
Na'am.
Kana da shekaru mai tsayi, in Allah ya yi da rai da lafiya.
Lafiya.
In ka bi kaɗan, ɗan albashin da ake baka ya ishe ka. Akwai lokacin da za ka zo ka kai maƙura.
Na'am.
Duk kuɗin da kake so za ka samu.
Wato ci da zuci.
Ci da zuci ka zo kamar misali Betta Edu. Watanta nawa da zama minista aka kama ta da wannan almundahana.
Minista. Almundahana sosai.
Abdulrashid Bawa gabaki ɗaya watan shi nawa a wannan hukuma aka kama shi da wannan abu.
Sosai. Ka san shi lokacin ai kafin ma ya sauka akan kujerar, ai sun ta sa'insa da tsohon gwamnan jihar Zamfara, wanda shi yanzu ya zama minista, wanda ya ce shi kanshi Abdulaziz Bawa, Abdulrashid Bawan ya tura mishi da saƙonni akan cewa ya tura mishi da wasu motocin alfarma.
Zamfara sosai. Ya zama minista sosai. Matawalle kenan. Eh. To ka duba. To abin haushi a nan da takaici shine shi fa Abdulrashid Bawa an kawo shi ne fa ya magance matsala na cin hanci da rashawa, kuma aka kama shi dumu-dumu a cikin cin hanci da rashawa. To kaga wannan abin takaici ne. Ni tsorona da kuma abin da yake bani takaici shine Akwai matasa na Allah, akwai matasa wanda wallahi zuciyansu har ga Allah son ci gaban ƙasa ne. Akwai matasa wanda suke da ilimi, suke da ƙwarewa, kuma duk daman da aka ba su za su taɓaka abin da ya kamata. To amma idan ana samun irin waɗannan matasa, to zai kasance al'umma ta fara samun wani tsaiko wajen tunanin tsaida matasa wajen mukamai.
Sosai.
Saboda menene? An gwada an fail.
An
Kwanan nan aka zo aka yi wani bill na not too young to run. To gashi an ba wa matashi dama, kuma ka zo ka kuma shi mukami da kake gani ba wai lallai ka zama shugaban ƙasa ba. A yau a unguwa aka haɗa matasa guda 20 aka ce kai shugaba, shugabanci a fara a wajen.
Ya fara.
So kaga qualities ɗin da ka nuna a wannan mataki na unguwa, shi za ka nuna lokacin da aka tura ka ƙaramar hukuma, shi za ka tura shi za ka yi lokacin da ka je jiha, haka kuma lokacin da ka je gwamnatin tarayya, abin da za ka yi kenan.
Zahiri.
So yana da kyau matasa mu nutsu, mu fahimci cewa muna da sauran lokaci, kuma mu fahimci cewa hope ɗin ƙasan nan tana kanmu ne. Yanzu dukkan wayannan shugabanni da muke da su, tsakani da Allah za ka samu daga ɗan shekara 60, 70, kai har 80 akwai.
80 sosai.
Mutane ne wanda gabaki ɗayan ka ɗauki ideas ɗinsu na harkan shugabanci, a turance they are outdated. They are outdated.
Wato sun an riga da an bari.
Tsakani da Allah an riga an wuce wannan ɓangaren.
Sosai, kuma idan ka duba wanda ka dama wanda yake shekara 70, 80, ai shi kamar ma bonus ma yake ci.
To ka gani, bonus ne, already ya riga ya cinye lokacin shi.
Zamanin shi ya riga da ya tafi.
A cikin abubuwan da muka tattauna ɗazu na maganan cewa wai a dinga samarwa da 'yan Najeriya bashi, wannan is outdated ai. In ba dattijo ba ko kuma wanda shekarun shi ya kai 60, 70, ba wanda zai yi wannan tunanin. Ana magana yadda za a kawo ci gaba, matasa ya zamana cewa suna da aikin yi, kowa ya zamana ya dogara da kanshi, amma wai har yanzu ana maganan cin bashi.
To mu dawo shi kan shi ba jagorancin matasan. To wasu abubuwa ya kamata a hukumance gwamnati ta yi? Damun idan ka lura matasan, wai akwai abin da Bature yake cewa "An idle man is a devil workshop."
Yes.
So matasan yawanci za ka samu suna son su yi shugabancin. So amma me? Suna son jin daɗi. Suna son ci da zuci.
Gaskiya ne.
Yau a ce ni ma na riƙe wannan waya, na sa wannan kaya, na hau wannan mota, na gina wannan gida, na samu 'yan mata na aura.
Eh, gaskiya ne. Eh,
Su ne burin matasan. So daga lokacin da mutum ya kai wannan matakin, sai ya fara ganin cewa to ai dama ba shi da kuɗin.
gaskiya ne. Eh,
To ya zo ya samu dama ce, ya ga kuɗi, wani bai taɓa jin miliyan 2 a account ɗin shi ba.
eh, kawai ya zo ya gani, shi zai yi signing a cire.
Ya ganta, shi zai sa a cire. To wasu irin matakai a ce yau gwamnatin Najeriya, tunda matasa su suke da yawa a wannan guri, wani irin matakai ya kamata a ce ita gwamnatin Najeriya ta fito da su domin canja shi tunanin matasan?
Eh, ni abin da na fahimta a nan gurin shine musamman abin da ya shafi ɓangaren gwamnati da siyasa.
Na'am.
Babban abin da yake kawo wa matasa ci da zuci, babban abin da yake kawo matasa ci da zuci shine lokacin siyasa da kuma lokacin zaɓenni da ake yi a ƙasa. Wato in yau za ka fito takarar kansila a unguwanku, in ka ji kuɗin da za ka kashe sai ka yi mamaki.
Na'am.
Haka wanda zai nemi ciyaman, haka wanda zai nemi ɗan majalisa, barantana uwa uba ɗan majalisa na tarayya da gwamna.
Majalisa. Tabbas.
To za ka samu matasa mafiya akasari ba su da halin da za su iya ɗaukan nauyin kansu a kan wannan muƙamai.
Na'am. Na'am.
Sai wani babba ya dafa musu. To da zaran sun samu wannan matsayi, to wannan fa dafa musu da aka yi kana nufin ba wai fa ana nufin kyauta aka maka ba fa.
Okay, na'am. Wato ban gishirin ba kamanda sai ka biki ne in ji Hausawa, in ji mata.
Babban nan yana nufin sai ka zo ban gishirin ba ka manda ne.
Ka san mata su sun iya biki.
Ka fahimta? Shi kenan in yau misali ya kashe miliyan 1 ne ka zama a wannan muƙami, yana buƙatar ka ba shi miliyan 5. To kaga an kai ka matsayi da kuɗin bai kai miliyan 5 ba ne, dole ka yi sata.
Dole ne.
Ka fahimta ko? To yana daga cikin hanyoyi da za a magance ɓarna da matasa za su iya yi a harkan gwamnati shine a zo ya kasance harkan samun matsayin an sassauta shi.
Na'am. Wato
In yau alal misali an ce za a yi zaɓe ne, fom ɗin da za a siyar na neman muƙami ya kasance kuɗi ne mai marar yawa. Kuma ya kasance irin kashe-kashe da ake lokacin siyasa. Hukumar INEC Samo wasu dokoki masu ƙarfi da za a ƙa'idance iya matsayin mutum, iya abin da zai kashe.
Na'am.
Yawwa, idan ya kasance an magance wannan, to zai kasance talaka zai samu dama ya fito takara da ainihin independent mind, ma'ana da zuciya wacce take mai zaman kanta, ba tare da wani ya tallafa mai ba.
Na'am. Shi kanta, na'am.
Kaga duk wanda ya je mukami ba tare da wani ya tallafa mai ba, da izinin Allah ina tunanin duk da taimako yana da kyau sosai, amma taimako na kuɗi wanda za a zo a bi ka bashi bai da kyau sosai, saboda shi yake jefa wasu cikin damuwa. Amma wanda ya je da independent mind, ya kasance ba a kashe kuɗi da yawa ba, to da izinin Allah da abin da ya kamata a yi zai yi.
Zai yi.
Kuma a harka na shugabanci, yau idan ka zama ciyaman, nan gaba burinka ka zama gwamna ne.
Tabbas.
Yau in ka zama gwamna, burinka ka zama shugaban ƙasa ne.
Ka zama shugaban ƙasa. Tabbas.
To na gani yau na fito gwamna na kashe biliyan 1. Ina da burin in zama shugaban ƙasa.
Tabbas.
Ba matashi ba, ko jinjiri ne, idan ya fahimci cewa shugaban ƙasa za a kashe biliyan 10 ne, to dole ya tattalin wannan kuɗin.
Dole yi tattali, tabbas.
Ka fahimta ko?
Na'am.
So kaga wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyi da ya kamata a magance, domin a tunanina in Allah ya yarda zai zama an samu sauƙi. Bayan wannan ɓangaren kuma, mu karan kanmu matasa ya kamata mu ji tsoron Allah, domin jin tsoron Allah shine yake da matuƙar muhimmanci wajen dukkanin al'amura.
Na'am. Na'am.
In na ce a ji tsoron Allah, ba ina nufin musulmi kaɗai ba. Kirista ma yana da Allah.
Sosai.
Zai ce Allah ai.
Sosai.
Musulmi zai ce Allah.
Sosai.
To kaga idan ya kasance mun ji tsoron Allah, mu sani cewa ɓangaren addini kamar yadda aka karantar da mu, in yau aka baka shugabanci, Allah zai tambaye ka akan wannan shugabanci. To in Allah ya yarda za a sami gyara. In yau na san cewa ranar gobe kiyama idan aka zo hisabi, wanda bai riƙe shugabanci ba zai shiga aljanna bayan shekaru kafin wanda ya riƙe shugabanci zai shiga.
Ya riƙe shugabanci.
To tsakani da Allah zai kasance mutane suna tunani duk hakkin da ba naka ba za ka kiyaye.
Suna taka tsantsan. Na'am.
Hakkin da naka ne, to wannan sai ka je ka ci hankalinka kwance. So tsoron Allah da kuma komawa ga Allah yana da matuƙar muhimmanci, domin tsakani da Allah mun kai mataki da a Najeriya za ka samu mafiya akasari shugabanni ba sa tsoron Allah. Bayan ba sa tsoron Allah, ba su da tarbiyyan da ya kamata su ji tsoron Allah.
Na'am.
Na ce tarbiyyan da ya kamata a ji tsoron Allah, mutum ne gabaki ɗaya lokacin da ya taso yana matashi, kamar yadda ake magana Yahaya Bello, gwamnan Kogi, ya kai yaron shi ko kuma yarinyan shi makaranta da ake biyan biliyan 1.
Na'am.
Tsakani da Allah, wannan makaranta ina damuwa a cikinta? Ta ina za a karantar da su ga halin da talaka yake ciki?
Babu.
Kaga bayan da za a karantar da su. To idan ya kasance an samu tarbiyya na tsoron Allah, ma'ana an samu tarbiyya na cikin zamantakewa na al'umma cikin rashi, to duk lokacin da aka ce ka zama shugaba za ka dinga tunani a unguwan da na taso akwai talaka kaza, akwai hanya da ya kamata a gyara, akwai makaranta da ya kamata a ce an yi rufin ɗinta, akwai asibiti da ya kamata a ce an samar da magunguna.
Na'am.
To wannan zai ba da sauƙi wajen shugabanci da izinin Allah ta'ala.
Wato da kake magana haka sai kawai wani abu ya faɗo mun. Idan ka lura ƙasashen da suka ci gaba suna da leadership institute.
Sosai.
Wato wasu makarantu ne waɗanda an riga da an keɓance su ne domin tarbiyyan da shugabanci.
Karantar da shugabanci.
So amma a Najeriya za ka samu ko kamar yadda ka faɗa, ko a anguwa ko a makaranta.
Sosai kuwa.
Yanzu idan ka dawo maka anguwa, wani da an bashi shugabanci to ya maida abin hanya arzuta kanshi. Zai ka ga cewa daga shi sai ma'ajin wannan ƙungiya, in ƙungiya ce, su ne su kaɗai ne in lokacin da za su zo su tafi fa, in akwai kuɗi a wannan ma'ajin babu.
Sosai. To.
Hakan ka tafi makarantu za ka samu yanzu kwanan nan wani abu da ya faru, wato cin zali da ke faruwa a makaranta, shi ma duk abin da ya jiɓanci shugabanci ne.
Ne sosai a makaranta, wata makaranta sosai kuwa shugabanci sosai kuwa. Wato babban matsalan da ake samu yau, da zarar an ce kai shugaba ne, sai wani ya ɗauka ai yanzu lokacin nuna muƙami ne. Yanzu na kai dole in faɗa a yi.
Wato dole.
Dole in ba na son abu kowa ya haƙura.
Ya haƙura.
To wannan ba shugabanci ba ne ba. Da zaran ka fahimci in yau aka ce kai ne shugaba, In yau aka ce gyaran hanya za a yi, a ganka kai ne number one ka ɗauko cebur.
Na'am.
So ka ga akwai tabbacin cewa kai ne jagora. Domin shugabanci ba wai abu ba ne da za a zo a dinga maka bauta. Kai ne za ka dinga wa mutane bauta.
Sosai.
To amma akasari a Najeriya abin da yake faruwa shine idan yau mutum ya zama shugaba sai ya zo ya kwanta. A zo a mai bauta.
Shi ya mishi bauta.
Ba wai shi ya wa al'umma bauta ba.
Ya bauta wa al'umma bauta. Na'am.
So wannan abin da ya kamata mu fahimta kenan, kuma in mun gyara da izinin Allah za a ci gaba.
To Allah Ubangiji ya sa mu gyara. Mu duba maganar a shugabancin.
Amin ya Allah.
Ya ya kamata matasan mun ya kamata a ce gwamnati ta fara integrating ɗin tarbiyya? Domin idan ka lura tun daga secondary ya kamata, ko kuma in ce tun daga primary ya kamata a yi tarbiyyan wannan matasan taka, domin gobe su za su zama shugabancin. To ya kamata a ce malamai da su ne wanda suke tarbiyyantar al'umma, domin yau za ka samu yau duk wani abu na rashin jin daɗi da mutum ya yi ko kuma na rashin nuna tarbiyya mai kyau, ba za a zargi iyayensa ba. Sai a ce wane kaman bai yi makaranta.
Sosai. Sosai kuwa.
To ya kamata malamai su ba su taka tasu rawa.
To alhamdulillahi, ka ga in ka ɗauko wannan ɓangaren kuma za ka samu irin inganci na malaman da da malaman yanzu, za ka samu akwai bambanci. Ba mu zo domin mu tattauna abin da ya shafi ingancin malamai ko rashin inganci ba. Amma idan ana so a yi maganan shugabanci da kuma ba da tarbiyya, dole sai ka yi maganan malamai.
Sosai.
Abin da nake so in gaya maka a nan gurin shine a da za ka samu babu mutum mai daraja irin malami. In yau aka ce ga malami nan, za ka ga kowa yana taka tsantsan. Kuma za ka samu a cikin al'umma an fi daraja shi fiye da komai.
Tabbas.
Kuma abubuwan da suka shafi lafiyan shi, cin abincin shi, kulawan shi, iyalan shi ana kulawa da su. Amma yanzu haka ne? In yau ka je makaranta, in ka ɗauko malamai guda 10, za ka samu kashi tara, guda tara daga cikinsu suna karantarwa ne ba wai dan suna son karantarwan ba.
Na'am.
Suna karantarwa ne domin sun rasa abin yi.
Tabbas.
So ka ga duk wanda ya zo yana karantarwa domin ya rasa abin yi, ba inda za a yi ya ba da abin da ake so. So malaman da za su ba da tarbiyya ba su da tarbiyya.
Ba zai bayar.
Ta yaya za a sami 'ya'ya masu tarbiyya?
Kuma su zo su zama shugabanni.
Su zo su zama shugabanni. Su karan kansu malaman ma wasu in ka ba su shugabancin ba za su iya ba. To barantana ɗalibansu. Ka fahimce ni?
Na'am.
So yana da kyau mu gyara system na masu ba da tarbiyya farko.
Tsari.
A sami ingantattu kuma ya kasance an kula da lafiyansu da abin da bature yake cewa welfare nasu. Idan ya kasance malami shine abin banza kullum, to babu yanda za a samu tarbiyya mai kyau. Domin dukkan shugabannin nan da muke gani a yau, dukkansu sun yi makaranta.
Sosai.
Kuma ɗaliban da suke makaranta a yanzu su ne za su zama shugabannin gobe.
Sosai kuwa.
To yana da kyau a duba welfare na malamansu. Makarantun a dinga dubawa, a dinga duba ingancinsu. Idan ya kasance an samu ingantattun makarantu, to za ka samu quality ɗin karatun da ake bayarwa a wajen. Za ka samu ingantacce ne. Duk wanda aka yaye, aka graduating a cikin wannan makaranta, to in yau aka ce shine shugaba, wallahi baka da tunani. Ka san cewa ya samu tarbiyya ingantacciya kuma ko ina za a kai shi shugabanci zai iya.
Shugaba zai iya.
So wannan shine muhimmin abin da ya kamata a fara yi. Gwamnati ta duba tsari na makarantu, su waye masu ba da tarbiyya, ya ake ba da tarbiyya, yaya welfare ɗaliban yake. In aka tabbatar da wannan, za ka samu an samu maslaha.
To su kuma iyayen matasan, domin za ka samu wasu su kuma iyayen su suke goyon bayan yara.
Eh, gaskiya ne.
Domin a yau ɗana ya zama shugaba, to ai family, wato dangi, ai wato sai ta ɗora mishi abin da ya fi nauyin shi.
Eh, eh, sai a zo a ta ɗora mai abin da ya fi ƙarfin shi, ya fi ƙarfin shi.
Wato wani ma sai ya ce ai national cake ne kawai, a yanko mana rabonmu ne da wani ya ci tun na kakannin kakannina.
Eh, to alhamdulillah, kiran da zan ma iyaye su ma yana da kyau su samu tarbiyya. Domin duk uba mai tarbiyya wanda ya san me ya kamata, uba uwa mai tarbiyya wanda ya san me ya kamata, ba zai zo ya ziga ɗan shi ko 'yar shi ta je ta saci kuɗin gwamnati ba. Ma'ana idan aka sami iyaye masu tarbiyya wanda ya kamata, to su ne za su dinga tsawatarwa da iyayen da yaransu. Kar ka je ka shiga inda bai kamata ka shiga ba. In yau salarinka 500 ne, ka yi haƙuri ka zo mu ci mu zauna lafiya.
Lafiya.
Kuma dukkan abin da ya zamana cewa sun san ya fi ƙarfin shi, ba za ma a zo a ɗaga ma hankali ba. Kuma yana da kyau mu riƙe sana'o'i.
Na'am.
In yau kana shugaba, dole Ya kasance kana da sana'a na zaman kanka.
Na'am.
In ka ɗauko tarihin Musulunci, duk za ka samu sahabban nan bayan shugabanci da suke yi, kowa yana da sana'a.
Ina sana'ar shi.
Zai zama na cewa sana'an nan taka ta kawar ma da kai akan almundahana, akan abin da za a iya sata a gwamnatance.
Daga almundahanan kuɗi.
So wannan shine, iyaye dole mu zama masu taka tsantsan, mu zama masu shajja a yaranmu domin su zama shugabanni na ƙwarai. Domin idan yau aka ce wannan shugaba ne na ƙwarai, to ba shi kaɗai ba ne zai ji daɗin wannan abu, har iyayen nashi ma za su ji daɗi, kuma ko da sun mutu Allah zai kai musu lada.
To Allah Ubangiji ya kai ma kowa ladan shi, kuma dukkaninmu masu ruwa da tsaki ne a abin da ya jiɓanci ganin cewa ƙasarmu ta ci gaba, kuma matasa su ne arzikin ƙasarmu Najeriya.
Amin ya Allah. Sosai.
Mai kallo da saurara, a nan muka kawo ƙarshen shirin Najeriya a ƙarshen mako na wannan mako, da fatar ka fa'idantu akan maudu'in da muka tattauna, kuma da fatan za mu ci gaba da yi wa ƙasarmu Najeriya addu'a wurin samun arziki mai yalwa da kuma zaman lafiya, da kuma Allah ya ƙara haɗa kanmu ya cire mana ƙyashi da ƙiƙi juna. A madadin tashar haɗin kan al'umma gabaki ɗaya da shi kuma baƙon nawa Honorable Suleiman Muhammad Tami, ni Abdulhafiz Abdullahi Fago da na shirya shirin kuma na gabatar nake cewa mu ƙarasa hutun ƙarshen mako lafiya.